Allah ki cire hijabin.
Ka gani fa, wallahi tsoro na ɗaya, kar mai gidana ya dawo gidan babu kowa, gaba ɗaya a tsorata ma nake ne.
Eh, a duniyar nan tunda kika ce ba ki jin tsoron Allah, bai kamata a ce kina jin tsoron mijinki ba. Fasikanci ba za ki je ki aikata. Ba ki ji tsoron Allah ba, sai tsoron mijinki. Ke ba ke san aikin banza kike yi. Kawai ke ba da kai bori ya hau. Idan Alhaji ya zo ki gaida shi. Yau zai iya baki 500, 500,000, gobe ƙara baki 500,000. Kin ga kwana ɗaya kin haɗa miliyan 1. Nan gaba ki za ki rinka ce da mijin naki. Sai dai a rinka ce maki Hajiya Hajaji Makatan. Kuma haka ne. Idan fa Alhaji ya zo ki zube ƙasa ki gaida shi. Kar ki ɓata min rai. Yawwa, in kuma ke ki wallahi kin ci ubanki. Ya haji, ya haji, ya ki gaida shi.
Alhaji ina?
Aisha.
Ƙanin baba ku ne? Alhaji, ko taro kai wasan ƙasa?
Lillahi wa inna.
Ka rasa wacce zaka kama sai matar yayana?
Wannan ai family issue ne.
Gaskiya ne. Aisha, kin ban mamaki.
Ban gane Alhaji ta baka kunya ba, kakare da mutane hankali. Ƴaƴan wasu su ne na banzaye, ku na ku su ne ƴaƴa. Iye, yara nawa ka sa na kawo ma? Ƴaƴan tsofaffin layin mu nawa na kawo ma? Akwai wata yarinya ma a layin mu kayan miya ka siya babata. Akwai wata ka siya mata atamfa. Kuma don wannan matar yayanka sai ka ce wani ya ne.
Malam, ina ruwanka? Wannan fa ina magana ne tare da matar yayana fa. Wallahi kin ban mamaki. Ban kuma taɓa tunanin zaki aikata haka a duniya ba. Ga ki a haka mace iya mace ce da surarki da mutuncinki, amma kin zubar. Wallahi kin ban mamaki. Kuma dole ne sai na je har gida na sami yayana. Wallahi na sanar da shi cewar ke fasika ce.
Ta kada ka haɗa da ya kamar me? Kana harkar ina harkar, ai kawai mu haɗu mu rufa juna asiri, Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Tabbas haka ne. Ya kamata mu rufa junanmu asiri. Saboda idan ba mu manta ba, Allah subhanahu wata'ala yana cewa la taqrabu zina, kada ma mu kusanci zina.
Kuma kai ka san da hakan kake yi.
Tsautsayi ne da kuma sharrin shedan. Saboda duk mutum mumini idan har ya aikata abin da yake ba daidai ba, ya tuba, ya yi alladamu alama fata.
Eh, Allah ya kuli da zambi.
Yawwa, idan har ya ladama akan abin da yake aikata ba zai sake ba, to Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansa. Allah ya fe mana gaba ɗaya. Amma fa ina so in faɗa muku cewa kada mu kuskura mu kasance masu tuban muzuru, domin Allah baya karɓar irin tuban nan.
Gwara da Allah ya sa muka gane cewa abin da muke kuskure ne. Ban kuɗin mota mu koma gida.
Baka kuɗin mota?
Eh.
Ka kawo ni gun ƙanin mijina ka ce in baka kuɗin mota ka koma gida, ba 500,000 ba komai sai zubar mutunci, ka ce in baka wani kuɗin mota ka koma. Shi da yasa kake kawo masa ɗin sai ya baka.
Alhaji, a ban kuɗin mota mu koma gida.
Kai, ana maganar a samu a tuba, kana maganar kuɗin mota, to wallahi ka bar gurin nan ko in ci uwarka yanzu yanzu a gurin nan.
Ki ban kuɗin mota mu koma gida.
Kaga ɗan iska.
Allah ya isa.
A dama Allah isasshe ne, in bai isa ba ai ba zai yo ka ba, kawalin banza.
Eh, ya ke ce kawaliya.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.